Za a yi ne Najeriya ta fito ta ce ba za ta sa hannu ba saboda bai daidaita da al'amuranta ba da kundin mulkinta da dokokin ƙasa ba? Najeriya ba za ta iya ƙin sa hannu ba?
To ai abin da aka samu hannu, mu ba mu samu hannu ga abin da zai cutar da al'umman Najeriya ko ƙasar nan baki ɗaya ba. An kasa tsayawa ne a duba, a yi a bi a hankali. Mutane sun riga sun ce wai an je an sa wasu abubuwa da ba su shahi wanda ko kuma suke ba su zo daidai da al'adunmu ba ko kuma da addininmu ko kuma da tsarin mulkinmu. To duk wannan abubuwan da aka samu hannu babu ko ɗaya. Ai ka kin saurari ministan budget da zu ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki. Ai kun ji abin da ya ce, babu inda aka yi magana ko guda da za a ce wai dan an sa hannu shikenan wai sai a fara wai maganan wannan maganan auren jinsi da sauransu. Babu wannan magana. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba zai yadda ya sa hannu ko kuma ya tura wani wakilinsa ya sa hannu a irin wannan yarjejeniya ba. Babu shi, babu shi a ko ina. Ya kamata a fito a gaya mutane gaskiya. Wannan abu kaga yana jefa mutane cikin wani rudani, wasu ma har suna hawa bambari ana ta bayanai saboda abin da aka gaya musu kenan. Amma mu kuma muna ƙoƙari za mu kai ga malamai, za a masu bayani, a ƙara gaya musu gaskiyan al'amari. Gwamnati ba za ta yi abin da ya saba ma doka ba, ba za ta yi abin da ya saba ma addininmu ba ko kuma addinanmu ba, ba za su kuma saba ma, ba za mu yi abin da kuma ya saba ma abubuwan da muka saba da su na al'adunmu ba. Wannan magana auren jinsi babu shi, ba mu sa hannu ba, baya cikin wannan tsarin da aka yi.
To wani mataki za ku ɗauka a kan masu yaɗa irin waɗannan ababe da zai kawo ruɗani?
Eh, ai ka ji bayanin da muka yi. In Allah ya yarda mu za mu ɗauki mataki cikin doka. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu gwamnati ce ta demokradiyya. Akwai hanyoyi na demokradiyya. In ka ji baka ji daɗi ba, akwai ne kamata ka je ka kai rahoto. Ka ce wannan abu da aka yi ba gaskiya ba ne, kai rahoto. Amma ba wai kawai mu kama wai dan wani ya faɗi abu kawai mu je da 'yan sanda a riƙa kama shi, ba irin wannan ba ne. Wannan ana mulkin demokradiyya ne, kuma demokradiyyar nan ita za a yi, za mu bi hanyar demokradiyya mu kuma nemo mu kanmu, mu ƙwato mu kanmu 'yanci. Ƙarya kuma aka maka ƙazahi, ko a musulunci an ce ka je ka ƙwato ma kanka 'yanci, kuma in Allah da gwamnati za ta yi wannan.